Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da warhaka. Yau kai tsaye bidiyon namu, wato kafin na faɗi me ya kawo ni, wato zan fara yin wani ɗan takaitaccen bayani. Wato bayani ya kasance cewa a baya wato mun yi bidiyo akan yadda aka buɗe Propeller Ads, amma sai dai bidiyon wato bai cika cikakke ba saboda wato saɓanin da aka samu. Kuma wani bawan Allah ya tambaya akan cewa da Allah me yasa bana sa wato alamomin da suke nuna cewa nan mutum zai danna ko kuma nan zai taɓa. To insha Allah kai tsaye na da wannan bidiyo din wato a cikin series kenan, wato ya kasance kashi na ɗaya. Kuma insha Allah zan yi bidiyo wato kimanin guda 10 akan Propeller Ads kenan. To kai tsaye ba tare ɓata lokaci mu je zuwa cikin bidiyon. Amma an kai bako na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙarawa ita da ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kai tsaye za ka tafi wato zuwa Propeller Ads dan ka buɗe Propeller wato 100% kenan. 100% kenan. Farko za ka tafi zuwa propellerads.com kenan. A lokacin da ka buɗe propellerads, ga wato layuka uku can a sama daga ɓarin hannun dama, kai ka taɓa su, zai nuna maka, sai ka danna kan sign up, ba login ba, sign up, tunda baka da account. Ka danna sign up, zai nuna maka, sai ka zaɓi na farko kenan, I am a publisher, sai ka taɓa kan sign up na ƙasan I am a publisher. Zai ka zuwa page haka. Duk abin da yake buƙata ka ciki, amma kada ka manta ka bar shi iya individual kenan, wato kada ka saka wato company kenan. Duk wani details da zai baka, phone number, message ɗin nan, wato zaka zaɓi WhatsApp, Telegram ko sauran, sannan ka bada username naka kenan na wannan chat din kenan. To kai tsaye bari na filling details din domin ne mu tura zuwa next space kenan. A yanzu na ɗan rufe bayanai na kaɗan. Kai tsaye na gama filling, wato ga inda filling, to ka gana danna next kenan. Lokacin da danna next, wato zai kaka zuwa nan gurin kenan. Wato na farko abin da aka select ɗin ka tashi, I have, in ka taɓa wannan kaga zai baka, kaga "I have a website and I want to monetize it." Kawai kaga nan zaka danna kenan. Na biyu kuma wato zaka shigar da URL na website ɗinka kenan, ma'ana wato link. Ba lallai sai ya kasance website ɗin yana live on the internet ba. Kawai kai tsaye in kai selecting ɗin wato kawai wani website ɗin, ka shigar da adireshin website ɗin kenan. Misali kawai za ka iya zuwa ka shigar da cewa 3dmg.ml. Duk da dai ba wai za ka gan shi bane in ka gama wato successful creating account ɗinka, ba ga wani website ɗin da ka shigar ba kenan. Kamar yanzu misali, bari na baka misali, kaga zan shigar da Sokoto mp3.ml kenan. Kaga wato ni kawai na shigar da shi ne wato without wani any worry. Kawai na shigar da wannan so da dama ko da website ɗin ko babu shi zai accepting. Bacin ka buɗe sannan kake damar da ka sa website, wannan ba za ka gan shi a ciki ba kenan. Kaga na sa .ml kenan misali kenan. To a lokacin da na sa wannan Sokoto mp3.ml ɗin, kai tsaye in na scroll down, wato zaka ga da akwai space da ya bari. Wato wannan space ɗin amfanin shi wato shine zaka shigar da wato ɗan ƙarin bayani kenan. Kaga nan gurin zan sa masa "I want monetize my website" kenan. To kai tsaye ka gani in na rubuta "I want to monetize my website" kenan, kawai successful, wato word ɗin ya yaka. In ka ɗan yi scroll down again, wato kana ɗan yi scroll down, in kai ƙasa koya yake, zai nuna maka duka ticking ɗin complete. Wannan guda biyar ɗin boxes ɗin za ka ga na yi ticking ɗin su nima complete biyar ɗin kenan. Sai ka danna wato "I have agree", sai ka danna sign up kenan. Wato successful, kai creating na account successful na wato Propeller Ads kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na wannan. Wato insha Allah a bidiyon na gaba zan nuna maka amfanin Propeller Ads kenan da yacce zaka yi aiki da shi.